Su ne masu.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Nasidi Adamu Yahaya daga ofishinmu na Abuja.
To Imamu, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana sa ran ayyukan diflomasiyya cikin sirri za su iya tabbatar da kariya ga tashar nukiliya ta Zaporizhia na Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsoron lugudun wuta a yankin ka iya lalata tashar. Mr. Guterres, wanda ya ziyarci tashar jiragen ruwa ta Odessa a Ukraine, ya shaida BBC cewa manufar ziyarar tasa ita ce hana ayyukan soji a wurin, sannan a baiwa masu sanya ido na ƙasashen duniya damar duba tashar. Bonnie Jenkins babbar jami'a ce a Majalisar ta Ɗinkin Duniya.
It's creating the situation where you're having shelling, you're having mistreatment of some of the staff.
Ta ce an samu yanayi da ake lugudan wuta da kuma rashin baiwa ma'aikata a tashar makamashin kulawar da suke buƙata, kuma dukkansu 'yan ƙasar Ukraine ne. Rasha dai ta ƙi amincewa da kiraye-kirayen da ake yi na janye sojojinta daga wajen. Wata kotu a Shanghai ta yankewa wani hamshakin attajiri ɗan China, Xiao Jianhua, hukuncin ɗaurin shekaru 30 a gidan yari saboda a laifukan zabbar kuɗi. Kotun ta kuma ci kamfaninsa mai suna Tomorrow Group tare da dala biliyan 8. Mutumin, wanda kuma yana da fasfo ɗin Canada, yana daga cikin mafiya arziki a China. Kuma a shekarar 2017 ne wasu jami'an China suka kama shi a wani otal a Hong Kong.
Mr. Xiao had close connections to the upper echelons of the ruling Communist Party.
Wakilar BBC ta ce Mr. Xiao yana da alaƙa mai ƙarfi da manyan masu faɗa a ji a jam'iyyar kwaminisanci ta China, ciki har da iyalan shugaba Xi Jinping. Ma'aikatar lafiya ta Palestinu ta ce an kashe wani mutum mai shekara 58 a lokacin da dakarun Isra'ila suka kai samame a gaɓar yamma da kogin Jordan. Salah Taufik ya rasu bayan sojojin Isra'ila sun harbe shi jim kaɗan bayan fito daga wato jim kaɗan bayan ya fito daga cikin masallaci bayan sallar asubahi a yankin Tubas da ke arewacin garin. Jami'ai sun ce sojoji sun kuma harbi wani matashi tare da tsare wasu mutane biyar lokacin zanga-zanga a ɓangaren kudancin garin. A wata sanarwa, sojojin Isra'ila sun ce masu zanga-zanga sun jefa musu kwalabe masu fetur, su kuwa suka buɗe musu wuta da bindigogi. To kuna shan labaran ne fa daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Siriya na cewa an kashe akalla mutane tara, ciki har da ƙananan yara biyar, a harin roka da aka kai a wata kasuwa mai hada-hada da ke arewacin birnin Albib, wato Albab. Kazalika fiye da mutum 30 sun jikkata. Birnin na Albab na cikin lardin Aleppo ne da ke ƙarƙashin ikon sojojin adawa waɗanda Turkiya ke marawa baya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Siriya, wacce ke da shalkwata a Birtaniya, ta ce dakarun Siriya da Rasha ke marawa baya sun buɗe wuta a wata kasuwa da ke daura da wadda aka kai wa harin. Wani ma'aikacin ceto, Hassan Muhammad, ya ce suna ci gaba da ƙoƙarin zakulo mutane daga cikin ɓaraguzan ginin kasuwar. Ya ce sun kai harin ne a kasuwar mai cike da hada-hada a tsakiyar Albab. Mutane da dama sun yi shahada, amma ana ci gaba da ƙoƙarin zakulo mutane. Rikicin Siriya da aka soma a watan Maris ɗin shekarar 2011 ya janyo mutuwar dubun dubatar mutane, sannan rabin al'ummar ƙasar sun rasa muhallansu. Birtaniya ta kaddamar da wani sabon shiri na ƙara yawan amfani da motoci marasa matuƙa daga yanzu zuwa shekarar 2025. Gwamnatin ƙasar na shirin ƙara wata wato kafa wata doka da kuma samar da dala miliyan 120 wajen taimakawa shirin. Ta ce za a samu raguwar haɗura a kan titi, kuma shirin zai sake fasalin tsarin sufuri a ƙasar, musamman ga waɗanda ba su iya tuƙi ba. Sannan kasuwar motocin za ta kai kusan dala biliyan 50 tare da samar da dubun dubatar guraben ayyukan yi ga jama'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai in ce a gaishe ka Nasidi Adamu Yahaya da karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Yanzu kuma sai Sai a gyara zama don jin rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana fatan za a iya tabbatar da tsaron tashar nukiliyar Zaporozhye da ke ƙarƙashin ikon Rasha a Ukraine ta hanyar diflomasiyya. Mr. Guterres, wanda ya ziyarci tashar jiragen ruwa ta Odessa ta Ukraine, ya shaida wa BBC cewa manufar ita ce dakatar da ayyukan soji a kusa da ginin da kuma bawa jami'an sa ido na ƙasa da ƙasa ikon shiga. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce abu ne mai matuƙar muhimmanci a kawo ƙarshen duk wani aikin soji a cibiyar nukiliyar, kuma a ba masu sa ido damar shiga cibiyar.
I remain gravely concerned about the unfolding situation in and around Europe's largest nuclear power plant.
Ya ce ya damu matuƙa da halin da ake ciki a cibiyar nukiliyar ta Zaporizhzhia. Ya kamata ya amfani da hankali wajen kawar da duk wata barazana a cibiyar nukiliyar, kuma ba za a yi amfani da cibiyar ba domin ayyukan soji.
Operation.
A hirar da ya da BBC a Odessa, Guterres ya ce akwai ƙalubale na ƙoƙarin tattaunawa bayan da Rasha ta yi watsi da kiransa na janye sojojinta daga tashar nukiliyar. Rasha da Ukraine dai dukkaninsu suna zargin juna da harba makamai a tashar nukiliyar, lamarin da ya haifar da fargabar yiwuwar barkewar wani babban bala'i. Guterres ya bayyana al'amarin a matsayin wani babban rudani. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duniya na dab da fadawa bala'in nukiliya sakamakon mamayar tashar nukiliyar ta Zaporizhzhia. A wani saƙon Twitter da ya rubuta, ya jefa tambaya ne cewar har zuwa yaushe ne shugabannin duniya za su ɗauki matakin mayar da martani game da ayyukan Rasha a tashar nukiliyar. Sai dai a nata ɓangaren, Rasha ta ce kasancewar sojojinta a tashar nukiliyar wani tabbaci ne na kaucewa irin abin da ya taɓa a Chernobyl. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya ambato mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Ryabkov yana cewa sojojin Rasha sun mamaye tashar ne don hana sake afkuwar bala'in 1986, wanda ake ganin shine hatsarin nukiliya mafi muni a duniya. Akwai dai fargaba da ƙasashen duniya ke nunawa na sake afkuwar bala'in nukiliyar idan har aka ci gaba da lugudan wuta a tashar nukiliyar ta Ukraine mafi girma a Turai.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To, daga batun ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a Ukraine, sai kuma wani ƙoƙarin na tabbatar da zaman lafiya a jihar Lagos da ke Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar ta Lagos ta ce za ta tsaurara matakan tsaro a birnin domin daƙile duk wani hari a jihar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka rawaito cewa mambobin ƙungiyar ISWAP sun fara samun mafaka a yankin kudu maso yammacin ƙasar, biyo bayan harin da suka kai cocin Katolika ta garin Owo a jihar Ondo, da ya sanadin mutuwar sama da mutum 40 tare da raunata wasu da dama. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Dama tun ba yau ba gwamnatin jihar Lagos tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan jihar suka bayyana shirin su na tabbatar da tsaro. Sabon rahoton sirri da hukumar tsaro a jihar suka samu ya ƙara zaburar da jami'an su sake ƙara ɗaukar wasu dabarun daƙile duk wani yunƙuri da ke da nasaba da matsalolin tsaro a jihar. Ko da yake a yanzu ba a bayyana ainihin waɗanda suke shirin kai farmaki ga mazauna birnin Lagos ba, to amma rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa ko su miyagun mutane da muradin su shine tayar da zaune tsaye a birnin da ake zaune lafiya tsakanin kabilu da kuma mabiya addinai. Wasu rahotanni sun nuna a yanayin da ake samun rahoto cewa mambobin ƙungiyar ISWAP sun fara samun mafaka a kudu maso yammaci tun bayan wani hari da suka kai a cocin Katolika a garin Owo a jihar Ondo da suka hallaka sama da mutum 40, ya ƙara tayar da hankalin shugabanni da sauran masu faɗa aji da ke a shiyar baki ɗaya. Haka kuma rahotanni da suke ƙara samun masu nasaba da tuɗaɗowar 'yan arewacin ƙasar cikin wani yanayi da suka ce na baiwa al'ummar kudu maso yammaci tsoro ya sanya waɗannan jihohi shida da ke a shiyar ƙara sa idanu kan masu shiga da fita. To koya mutane suke ganin wannan mataki mai nasaba da ƙara tsananta matakan tsaro a Lagos, babban birnin kasuwancin jihar?
Very, very good. Like this our area now. The police have moved from here to
Ta ce yana da kyau ƙwarai da gaske. Misali, a yanzu babu 'yan sanda kusa da unguwarmu, sun kawar zuwa wata shiya da ke dab da babbar hanya. To amma fitowar wannan rahoto zai baiwa jami'an tsaro sintiri a lungunan yankunan mu. Hakan zai ba su damar su ba mu kariya. Dole ne a tambayi duk waɗanda ake zargi domin sanin daga inda suka fito da sunayensu da kuma aikinsu. Idan suka gaza bayar da amsa, a kama su.
I support the commissioner of police in the sense that the security situation of the country is not good at all.
Ya ce to lalle na goyi bayan matsayin da kwamishinan 'yan sanda ya ɗauka kan tsananta Matakan tsaro a jihar. Yanayin tsaro a ƙasar babu daɗin ji. Yanayin da ake ciki shine yadda ake samun rahotanni masu nasaba da matsalolin tsaro suna firgitar da mazauna shiyar.
Wani abun ya yi kyau a binciki kowa. To dan me mutum zai taho wata ƙasa da ɗan Najeriya ce sai ya shiga cikin shanu ya ɓuya? Kana da dama ka je inda kake dama a ƙasar nan.
Tana da gaskiya kuma ta ƙara ɗaukar matakan tsaro masu tsanani a kan tunanin cewar za a kawo wa jihar Legas harin nan. Yana da kyau ta tsaya kuma ta zuba security cikin gari da kan hanya da duk wasu lungu-lungu, ta zuba matakan tsaro.
Rundunar ta ce kar mazauna jihar su tayar da hankulansu kan wasu sabbin.